Waɗannan mutanen da Allah ya ambato da waɗannan sufofin nasu, to za su haɗu da gafarar Ubangiji. Bayan haka za su shiga gidan aljanna, aljanna madawwamiya da za su dawwama a cikinta. To kaga na daga cikin sufofin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata nasu, suna da ganganto da gaugawa wurin aikata aikin alkhairi. Wurin sallah suna ƙoƙarin a gansu a sahu gaba. Ina fatan mun gane. Wurin azumi ba sa yarda a bar su wurin ɗaukar azumin nafila bale ma farilla. Ina fata mun gane. Aikin haji ko umara sukan yi ta gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da Allah ya sare musu ya fore musu. Haka sadakoki sukan ƙoƙarin yi, aikin alkhairi za su ƙoƙarin aikata hakan ko da abin da ke hannunsu kaɗan ne baya da yawa. Ina fatan mun gane. Dan wanda ya yi a halin yana da kaɗan, shi ake sa ran idan Allah ya yalwata masa yi da yawa. To zaka ga suna da gangantu wurin aikata aiki alkhairi. Sifarsu ta biyu, ciyarwa, ba da sadaka, taimakawa. Sadaka ta zakka ta wajibi dama kar ka tambaya, suna yi. Abin da ya shafi sadaka ta kula da danginsu makusanta ta hanyar sada zumunci, shi ma suna yi, ba sa bari. Sadaka ta tallafa ma maras shi masu ƙaramin ƙarfi suna yi. Sadaka ta tallafa ma marayu suna yi, da makamantansu daga cikin fuskokin aikin alkhairi da ake buƙata a ciyar da dukiya ta wannan hanya. Suna yin hakan. Kuma suna yin hakan ne a cikin kowane hali. Halin jin daɗi, halin murna, halin yalwa, halin rashin lafiya, halin takurwa, halin damuwa, sukan ciyar da dukiyoyinsu a cikin wannan halin. Sannan sifarsu ta gaba, akwai kame fushi yayin da aka fusata su. An musu ba daidai ba, an taka musu, an zubda musu, an ci mutuncinsu, su iya sarama sai su taushe, su ƙyale, su yi haƙuri saboda Allah. Bayan haka sukan biyo da fusata wadda aka musu ta yin afuwa da yahim wanda ya musu ba daidai ba. Maimakon sarama sai su jure, su yi shiru, su yi haƙuri, bal ma su daɗa mushi da yi musu afuwa da yahewa. Ina fata mun gane. Sannan kuma na daga cikin sufofinsu, in suka aikata laifi mai muni wanda yake alfasha ko wanda Allah baya so, ko suka ƙetare iyakar Ubangiji, sai su gaggauta tuba zuwa ga Allah. Ina fata mun gane. Su nemi gafarar Allah, su koma zuwa gare shi, su yi nadama akan wannan laifin da suka aikata, su ƙulla ƙwaƙƙwaran niyya ta cewa ba za su dawo su aikata wannan aikin ba. Ina fata mun gane. Sannan kuma na daga cikin sufofinsu, ba sa dogewa akan aikata mummunan laifi ko wani aiki wanda ke mai muni. Ko da ƙaramin zunubi ne ba za su dage ba, kullum suna yin shi. Ina fata mun gane. Za su yawaita tuba, in sun yi ma sun tuba zuwa ga Allah, in sun daɗa yi ma sun ƙara neman tuba zuwa ga Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki yana son ko da yaushe idan bawan sa yayi laifi ya koma zuwa gare shi ya tuba. Idan ya daɗa aikata wannan laifin kuma ya koma zuwa ga Ubangiji ya tuba. Idan kuma ya sake aikata shi ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya tuba. Na hadisi ya tabbata daga manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi yake cewa Allah zai ce bawana ya aikata laifi, ya san da cewa ba mai neman, ba mai yafe wannan laifin sai ni, ya nemi tuba gare ni kuma na yafe masa. Au kama qala sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To irin waɗannan su ne za su samu wannan sakamakon daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na farko gafarar Allah Maɗaukakin sarki, na biyu Allah zai sanya su a gidan aljanna dan su ni'imtu da abin da ke cikinta na ni'imomi, za su dawwama a cikinta har abada.